Wata mata a jihar Bauchi ta haifi jariri mai fuska biyu da kai guda biyu, abin da ya ɗauki hankalin al'umma saboda ganin wani baƙon al'amari. An yi wa matar mai suna Hannatu tiyata kyauta a babban asibitin Azare, inda likitoci suka tabbatar da cewa wannan jariri yana da baƙin siffofi. Iyayen jaririn sun roƙi gwamnati da al'umma da su tallafa musu saboda rashin hali da buƙatar kulawa ta musamman da yaron zai buƙata. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. A wani al'amari mai cike da al'ajabi, wata mata mai suna Hannatu da ke zaune a ƙauyen Magonshi ta haifi jariri mai fuska biyu da kai guda ɗaya. Allah ya sauke ta lafiya ƙalau a babban asibitin gwamnatin jihar Bauchi da ke Azare, inda likitoci suka ce ba kasafai ake ganin irin wannan haihuwa ba. A hira da mijin Hannatu, Malam Bala Sa'idu ya yi da jaridar Aminiya, ya bayyana cewa lamarin wani mu'ujiza ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abin da iyayen jaririn ke cewa, Malam Bala Sa'idu ya ce duk da cewa jaririn bai zo da kamanni na yau da kullum da aka saba gani ba, sun karɓi lamarin da hannu biyu da yardar Allah. A cewarsa, matarsa ta raini cikin har na tsawon makonni 42, wanda ya zarce lokacin haihuwa na al'ada da jama'a suka sani. Sannan ya gode wa babban likitan asibitin Dr. Bello Idris, wanda ya jagoranci tiyatar haihuwar ba tare da karɓar ko sisin kwabo ba. Malam Bala ya roƙi gwamnatin jihar Bauchi da ƙungiyoyin agaji su taimaka musu ganin an ceto lafiyar jaririn, kasancewar ba su da halin biyan kuɗin kula da lafiyarsa a nan gaba. Likitoci a Bauchi sun yi mamaki. Dr. Bello Idris, babban likitan da ya jagoranci tiyatar, ya bayyana cewa a duk tsawon shekarunsa a aikin likitanci bai taɓa ganin irin wannan yanayi ba. Ya ce samun irin wannan jariri yana faruwa ne sau ɗaya a cikin mutum miliyan 10, kuma sun jinjina al'amarin sosai. Dr. Bello Idris ya ce jaririn na da kai ɗaya, fuska biyu, idanu huɗu, hanci biyu, baki biyu, kunne biyu, hannaye biyu da ƙafafu biyu. Sai dai duka baki biyun da jaririn yake da su sun zo ne a tsage, saboda haka ana shan wahala wajen shayar da shi yadda ya kamata. Dr. Idris ya bayyana cewa bayan mahaifiyar jaririn ta samu sauƙi, za a tura su zuwa babban asibitin koyarwa na tarayya da ke Azare domin ci gaba da duba lafiyar jaririn da gudanar da bincike kan yanayinsa.